بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa masu bibiyan mu barka da dawa a wannan shiri, shirin mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alqur'ani kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala ala nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Ina mana gaisuwar musulunci wanda assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Darasin mu na 52 kenan yau. Muna nan a ad-darsul khamis fi al-lam al-waqi' fil fi'l. Wato mun yi ad-dars al-awwal, al-thani, al-thalith, al-rabi', al-yawm ad-dars al-khamis fi al-lam al-waqi' fi al-fi'l. Yau za mu yi magana akan hukumu lamil fi'l. Inna ita lamul fi'ili tana da kuma hukunci da yake hawa kanta. Bayan mun ji waye ita, ya take, ya ake samunta, yanzu yau kuma za mu yi magana akan hukum. Laha hukumani, allamul fi'ili laha madha hukumani. Lamul fi'ili tana da hukunce-hukunce guda biyu rak. Wayannan hukunce-hukunce guda biyu kuma al-izhar wal idgham. Akwai al-izhar, a bayyana ta a fili kowa ya ji, naka al-idgham allati la tuzhar, wanda ba a bayyana ta kowa ya ji. Wannan shine hukunce-hukunce guda biyu da lamun fi'il take da shi. Na farko, nabda bil idgham. Idan tudghamu lamul fi'il, tudghamu lamul fi'il, ana shigar da lamul fi'ili idza ata ba'daha min lam aw ra. Wannan lamu ra'un, wa'annan guda biyu idan suka zo su bayan lamu allamul fi'il tudgham, hukuncinta zai zama hukunci na mai al-idgham lal izhar. Allam ara, allam ara tudgham fi madha? Fi lam al-fi'l, lakin fi kalimatin munfasila. ألا تكون في كلمة متصلة، في كلمة ماذا؟ منفصلة، في كلمة منفصلة. هناك كلمة متصلة ba ita ake magana, kamar an ce kalimatun munfasila shine wanda arra an janib, allam an janib, ko allam an janib, allamul fi'il an janibin akhar. Wato ya zama wannan na gidansa daban, wannan na gidansa daban, in marra wa in mallam ba su zama suna tare da wannan lamul fi'il ɗin nan a wuri guda ba. Misali, in muka ce qul la as'alukum, qul la as'alukum, qul la, nahnu natahaddath an hadhihi al-lam, naqul qul. Law waqafna على هذه اللام لقلنا قل. Kenan in tajiru min al-idgham ila al-izhar. Kenan halatul waqf za mu juya ta ta koma al-izhar. Amma halatul sila innaha madha? Hukmuha al-idgham. Naqulu halatul waqf qul, naqif hakaza, walakin inda al-wasl naqul qul, wala naqul qul la, qul la as'alukum, qul hadhihi wannan dauri sai mu cire shi kenan, sai mu yi haka nan taqo bi allam alwahida kenan, sai mu magana da lamun guda, shine mun yi idgami kenan. Wannan laha hukumul idgam inda allami. Idza qul hadhihi lam alfi'l, idza lam ukhra wa hiya allam, idza tudgam allam fi lam wa naqulu qul la as'alukum, kuma naqulu qul la as'alukum بغير سكت وبغير Babu sattu, ba tsayawa dogo, ba kuma bayyana lamun na farko illa allam asaniya bas. Fahuna, daga nan ne idan muka ce qul la as'alukum, to za mu shigar da me lamun cikin me arra, za mu shigar da lamun cikin ra. Idan mun tashi za mu yi furci, sai mu yi furci da lamun guda ɗaya. Kenan wannan tiku bilamin wahidatin mushaddada, za mu yi kalma, za mu yi furcin mu da lamun guda ɗaya mai shadda. Na qulu qulla qulla lam alwahida. Wa hadha huwa al-hukm al-awwal limadha li lam al-fi'l. Wa amma hukm ath-thani wa huwa al-izhar. Hukunci na biyu wa huwa al-izhar, wa huwa aidan idan mulura a wannan sharaɗinsa an yakuna fi kalimatin munfasila, kalima munfasila. To za mu gani shin hukunci na biyu al-izhar shi ma yakunu fi kalima munfasila ne ko dai a'a. Hukumu sani al-izhar wa dhalika idha ata ba'da lam al-fi'li baqi al-huruf ma ada al-lam wa ra. Wannan shi kuma idan muka samu bayan lamun fi'il sai muka samu duk wani harfin min hurufin hija'i, in dai ba lamun ba wacce ba ra'un ba, biyun nan kaɗai, ko ma wani harafi in ya ga dama ya zo, idan ya zo bayan lamun fi'il hukumuhu lamul fi'il, lamul waqi fil fi'il, lakin hukmuhu madha? Al-izhar. Lakin kama qulna anna lam al-fi'l taqa'u mutatarrifa wa taqa'u madha? Mutawassita, imma mutatarrifa wa imma mutawassita. Anan munfasila, amma a nan ba mu same shi ba, ba mu same shi ba. Me yasa? Kenan ba wannan sharadi. Hukumu sani ma fi hadha shart. Limadha? لأن إذا قلنا هذه في كلمة واحدة، فقد هذا الشرط في الحكم الثاني وهو الإظهار. نقول قل نعم، قل نعم وأنتم داخرون. قل هي الإظهار، قل نعم. نقول وتوكل، وتوكل، كل، وتوكل على الله. توكل جئت أبيلي، قل أبيلي، قلنا، قلنا، قلنا. وهذه اللامات dukkan su mun ji su a fili, ba wata lamun da aka shigar cikin me, cikin wata lamu. Kenan ya nuna mana wannan hukumuhu al-izhar wa zaka hukumuhu madha? Al-idgham. Tayyib, idan muka dawo abin da za mu duba mu gane shi ne hukunci biyu kacal muke magana a kai, kuma hukunci ne lamun fi'il. Abinda kawai ake so ka gane hukuncin yana hawa kan allamu warra ɗaya kenan. Abu na biyu shine ya kasance alamun fi'il ne. Abu na uku shine ya kasance in idigami ne allam ta zama bi kalimatin munfasila. Wannan shi kenan, ka gama da wannan abu hudun da za ka riƙe. A al-izhar kuma ka gane cewa ana shigar da shi, ana shigar a wato yana zuwa ne duk sauran harufa gaba ɗaya hurufin hija'i yana zuwa bayan lamul fi'ili. Abu na farko. Na biyu, duk wani harafin duniya in na larabci ne banda waɗannan harufa guda biyu ya shiga ciki. Na uku, babu sharaɗin sai ya zama munfasili, walau kana muttasila ya kunu, ko da muttasili ne zai iya kasancewa ya shiga wannan. Sai ka gane me wannan ita kuma ba a shigar da ita cikin harafin da yake gabanta, sabanin wannan da ake shigar da shi cikin harafin da ke gabanta. Da qulu qul نقول جعلنا، نقول توكل، نقول وما إلى ذلك من الأمثلة. In Allah ya yarda a darasinmu na gaba za mu ɗora. Naktafi bi hadha al-qadar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.